نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. زامي درسي نتمانن أتكن كراتمنا رياض الصالحين na al'imamu Yahya ibn Sharaf al-Nawawi rahmatullahi alaih. Za mu tashi a yau 10 ga watan Sha'aban, hijira ta 1444. Wannan rana ta yi daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi fasali sabo, shine babu a fadlin raja'i, shine babi na 52 a cikin wannan littafi, hadisi na 440. Qala rahimahullah, Imam Nawawi Allah ya masa rahama, yace babu fadlin raja, babun falalar raja'i wato ƙauna. Mun yi hadisan babun tsoro, muka zo muka yi hadisan babun ƙauna wanda ya ƙunshi hadisai masu yawan gaske, tunda mun yi darussa wajen kusan uku a cikin babu huɗu ma ai. To sai kuma ya biyar da shi da babu fadlin raja, babun falalar shi kansa yin ƙauna ɗin, mutum ya ƙaunaci Allah, to falalarsa. Wato ma'ana kenan dama mun ambaci kan cewa shi arraja'i wato yana daga cikin ayyukan ibada. Muka ce ibada ce ta zuci, kamar yadda tsoro shi ma yake ibada ta zuci. To tunda ibada ne kuwa dole ya ƙunshi wato falala mai girma. To shine Imam Nawawi zai bayyana mana abin da yazo da yake nuna falalar ita wannan ibada ta arraja, ƙauna. Qala Allahu azza wa jal, qala Allahu ta'ala ikhbaran 'anil 'abdi salih. Allah madaukakin sarki ya faɗi yana bayar da labari akan bawan Allah salihi, shine muminin ali fir'auna. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, wanda ya zamani da Annabi Musa, muminu ali fir'auna haka ake ce masa. Ba annabi ba ne, salihin bawa ne, amma ya taka matsayi wajen Allah, har Allah yana ba da labarin abin da ya faɗa. Yace wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Sai ya ce na mayar da al'amari na ya zuwa ga Allah, na fawwala al'amari na ya zuwa ga Allah, ma'ana na mayar da shi ga baki ɗaya. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah wato mai gani ne da bayinsa, yana ganin kowa. Fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsirar da shi miyagun ayyukan da miyagun abubuwan da suka makir, da suka shirya masa, suka yi masa makirci. Almakr shine abin da ake shiryawa a ɓoye domin a cimma mummunan manufa. Abinda mutum ya bayyana ba makirci ba ne. Shi makirci a ɓoye ake yin sa, ba zai zamanto makirci ba sai an yi shi a ɓoye, ko ba zai zamanto makirci ba sai an yi shi da mummunan manufa. Amma mutum ya ɓoye abu amma ya yi da kyakkyawar manufa, nan a urfi ba a ce masa makirci, duk da a lugha za a iya ce masa makirci. Kuma wannan yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake roƙon Allah, Allahumma wamkur lana wala tamkur alaina, kayi mana shiri kar kai shiri akan mu. To wannan shirin kaga Allah in a lugha, amma a hakikanin urfin mutane ba za a ce masa makirci ba. To ma'ana ka shirya mana abu wanda ƙarshensa wato za mu ga kyakkyawa. Ba za ka san cewa wannan shirin Allah ba ne sai tukuna abin ya bayyana, kar kai makirci a kanmu. To a shahid a nan shi ne dukkan ɓoye abubuwan da suka ɓuya. Saboda yayin da ka mai da al'amarinka wajen wanda ya san abubuwan da suka ɓuya, to ka san cewar wato ka samu tawakkali, ka yi tawakkali.
Kuma ya ƙarfafa wannan cewa inna Allaha basirun bil ibad, Allah yana ganin bayi, wato kamar dan me na fawwala al'amari na zuwa ga Allah, saboda Allah yana mai gani ne ga bayinsa. To sai Allah ya faɗi natijar wannan, sakamakon wannan fawaqahu, sai Allah ya tsirar da shi sharrin abin da suka yi masa makirci da shi. To haka wannan ya nuna kan cewa idan kai raja'i zaka samu natijar raja'inka na samun biyan buƙata. To wannan shine ayar da ya kawo domin bayyana falalar arraja. To sai kuma hadisai, alhadithu al-arba'in ba'da al-arba'imi'a, hadisi na 440, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa shi ya ce, qala Allah azza wa jal, Allah maɗaukaki mai buwaya ya ce, ana inda dhanni abdi bi, ni na cikin zaton bawa na dani, wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni, kuma ni ina tare da shi inda duk ya ambace ni. Wallahi na rantse da Allah, lallahu, wallahi Allah afrahu bi taubati abdihi min ahadikum yajidu dhallatahu bil falah. Allah wallahi ya fi murna da tuban bawansa fiye da ɗayanku da yake samun taguwarsa da ta ɓace a fili wanda yake alfala, fili wanda yake ba inda babu hanyar da za ka samu tsira. Wato a cikin ƙungur, a cikin ƙasa sahara kenan, ita ce alfala. Wa man taqarraba ilayya shibra, wanda duk ya nemi kusanci zuwa gare ni ɗani ɗaya. Ɗani shine daga asbab, daga wato daga al-ibham zuwa al-binsir, shine daga nan zuwa nan, shine ɗani ɗaya. Shi ake cewa da turanci palm length. Daga nan zuwa nan, daga al-ibham zuwa al-binsir. Na'am? Eh? A ba sababa ba, al-ibham zuwa al-binsir, wannan shine ashibr nan haka. Mun kai haka. A'a, haka daga nan zuwa nan. Eh, daga nan zuwa nan tsawon. Cubit, cubit shine cubit. Cubit. Eh? A ba haka ba ne. A'a, al-shibr shine daga nan zuwa nan. Eh, daga nan zuwa nan haka. An fahimta? Ɗani kenan. Shine ɗani ɗaya daga nan zuwa nan haka. To wanda ya kusance ni ɗani ɗaya, taqarrabtu ilaihi dhira'a, ni kuma zan kusance shi zira'i ɗaya. Zira'i shine daga ƙarshen ɗan yatsa na tsakiya zuwa ga gwiwar hannu. Wannan shine zira'i ɗaya. Wa man taqarraba ilayya zira'a, wanda ya kusanto ni zira'i ɗaya, taqarrabtu ilayhi ba'a. Ne wannan abin gaskiya tana da ɗan gyara mana wannan. Ko ni ko inda na sata ne. Na'am. Ƙasa ƙasa. To, kenan na yi ƙasa ƙasa. To ai ta ma fita ma. Na'am, wa man taqarraba ilayya dhira'a, wanda ya kusance ni zira'i ɗaya, taqarrabtu ilayhi ba'a, ni kuma zan kusance shi gaba guda. Alba'a shine idan ka buɗe hannunka daga nan a ƙarshen wannan ɗan yatsan zuwa ƙarshen wannan ɗan yatsan haka a buɗe, in ka buɗe wannan shine alba'a. Wa idza aqbala ilayya yamshi, idan ya fuskanto ni yamshi yana tafiya, aqbaltu ilaihi uharwil, ni kuma zan fuskanto shi ina gaggawa, wato ina sassarfa, ina gaggawa.
Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu ihda riwayati Muslim. Wannan lafazin na ɗayan riwayoyin Muslim ne, Sahih Muslim. Wa taqaddama sharhuhu fil babi qablahu. Sharhin wannan hadisin ya gabata a babin da yake gabaninsa. Warwaya fi sahihain, an ruwaito a cikin sahihain Bukhari da Muslim. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, kuma ina tare da shi yayin da a lokacin da yake tunani. Bin nuni da nun. Wa fi hadhihi riwaya haythu, a wannan riwayar haythu ay yayi, wato a inda ya ambace ni. Domin haythu makani ne, hina kuma lokaci ne. Saboda haka duk hadisin, duk ma'anar duk ɗaya ce. Ina tare da shi lokacin da yake tunani, ko kuma ina tare da shi a inda duk yake tunani. Wato dubiyun kaga sun tabbata a lokaci da wuri, da duk inda kana tuna Allah, to a duk inda kake Allah yana tare da kai. A duk lokacin da kai wannan, Allah yana tare da kai. Bisa'i wa kilahuma sahih, dukkaninsu ingantaccen ma'ana ce. To wannan hadisin me ya nuna falalar raja'i? Wannan hadisin ya nuna falalar raja'i ta hanyar cewar Allah ya ce ina cikin zatonsa da bawansa. Zaton da kake yi da Allah, to Allah haka zaka samu Allah. Shine Ibn Hajar ya ce wanda duk yake zaton cewa Allah zai gafarta masa, to Allah ku zai gafarta masa. Wanda duk yake zaton cewa addu'ar da yake yi Allah zai amsa, Allah zai amsa addu'arsa. A wata riwayar ta wannan hadisin sai ya ce falyadhunna bi ma sha'a, yayi zaton da ya ga dama da ni. To shi yasa ake shi kaga wannan falalan arraja'i ne, ya zama to kana yin ƙauna, kana kyautata zato, kana fata, kyakkyawan fata tare da Allah. Ai komai zai kyau, ai komai zai kyau. Shi yasa kuma Allah yake hana muminai karaya, domin karaya tana daga cikin mugusta zato. Wala tahinu wala tahzanu, kada ku karaya, kada ku yi bakin ciki, ku yi bacin rai. Wato ka zamanto negative. Dan abu yayi zafi ka je to ya za a yi, an yi an yi an yi, ya za a yi, shikenan kaga mutum ya kasa, ba zai iya komai ba. To shedan abin da yake so yayi mai mutum kenan. Shedan abin da yake so yayi mai mutum kenan. Amma kullun ka ce insha Allah ai komai zai kyau, komai zai kyau. Muna roƙa da Allah, Allah zai kyauta, Allah zai gyara. Yawwa, to haka Allah yake so. To yana cikin wannan zaton naka da shi. Yayin da kake wannan zaton, balantana har kana ta furuci kuma da shi, to Allah yana kan cikin wannan zato da kai. To kuma nan an sifanta Allah da sifar murna, farin ciki. Farin ciki, yarda, ya daga cikin sifofin yarda, ya daga cikin sifofi na Allah, na ayyukansa. Wato Allah yana murna. Wannan kuma abin da Allah, wannan sifar Allah in aka sifanta ta da abin da ɗan adam shi ma yakan sifantu da ita, to abin da yake ga Allah shine wanda ya dace da izzarsa da ɗaukakarsa. Abinda yake ga ɗan adam shine abin da ya dace da ƙasƙancinsa da wulaƙancinsa da ƙarancinsa. Irin murnar Allah daban da murnar halitta. To amma Allah yana murna, kuma mecece murnar Allah? Idan bawa ya tuba. Wato idan bawa yana taima Allah laifi sai ya daina, ya zo ya dawo zuwa gare shi, ya tuba, ya ce Allah na daina, yanzu na dawo, na dawo, na bi ka. To Allah murnar da yake da wannan ya fi irin murnar da mutum da yake tafiya da taguwarsa ta ɓata a cikin dawa, ya rasa inda take, a kuma fili na sahara wanda yake babu mai tsira, in yana tafiya shi kaɗai dole sai yana kan abun hawa, sai kawai ya ga yana ta dukkan addu'ar da zai yi kan Allah ya sa ya ga abin da ya sa ya ga taguwarsa, sai kawai ka ji sai gashi da ita, ya za ka ji farin cikinsa. A wani hadisin ha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsananin farin ciki ya ce Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Ya kuskure saboda farin ciki. To murnar Allah ta fi murnar mutum idan ta fi murnar da mutum yake idan ya samu taguwarsa da ta ɓata. To kaga kenan wannan ya nuna falalar kai raja'i, cewar tuba Allah Maɗaukakin sarki yana son sa.
الحديث الحادي والأربعين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدى أربعين دقيقة. وعن جابر بن عبد الله، دق جابر بن عبد الله رضي الله عنه الله يددشي، أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام يقول، cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin mutuwarsa da kwana 3 yana cewa: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. Kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. Wato kada mutuwa ta zo maka alhali wato ba tare da kana cikin wannan halin ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa malamai suka ce in mutum kana da rai ka rinjayar da raja'i, ka rinjayar da raja'i in dai kana da rai, saboda kusan lokacin da mutuwa za ta zo ba. Ka rinjayar da kyautata zato ga kyautata tsammani ga Allah in dai kana, kada ka kuskura mutuwa ta zo maka kana mummunan zato kan cewa kai yaya, ai anya kuwa, anya kuwa abun nan akwai tsira, anya ku irin abun nan da ne, a'a, ce insha Allah Allah zai yafe mu, Allah zai sada mu da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu al'ummar Annabi ne, insha Allah kyakkyawan ƙarshe za a samu. Ka rinka kyautata zato ga Allah cewa Allah da muka yarda da shi, muka yi imani da shi, Allah ba zai saba mana alƙawarinsa ba, Allah zai cika mana alƙawarinsa, Allah zai gafarta mana yanda muke ta neman gafararsa, Allah zai gafarta mana. To wannan haka ake so mumini ya kasance. Kada mutum ya kuskure ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. Wanda ya nuna to ga wannan falalar arraja din kenan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wato mutum ya mutuwa ta zo masa baya kyautata zato ga Allah. Rashin kyautata zato ga Allah shine rashin raja'i, rashin ƙauna. Za mu zo insha Allah a cikin babin da zai zo nan gaba, bayan hadisin nan yanzu nan za mu shiga yadda za a auna, za a yi balance tsakanin tsoro da ƙauna. الحديث الثاني والأربعين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدو دا أربعين دبيو. وعن أنس رضي الله عنه، دقى أنس الله يددشي، قال يتي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي منزان الله صلى الله عليه وسلم yana cewa، قال الله تعالى، الله تعالى يتي: يا ابن آدم، يا كي دان آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Kai dan Adam, in kai matsawar kana roƙona kuma kana ƙaunata, to ni ko zan gafarta maka akan duk abin da ya zo daga gare ka, kuma ba zan damu ba. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, da zunubanka za su kai ya zuwa ga wato marata, ya zuwa ga giragirzan sama, saboda tudu aka ɗaura aka ɗaura har suka kai wato maratayar sama, abin da yake bayyana a gare ka na sama da kake gani. Thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafarata, ghafartu lak, sai in gafarta maka, wala ubali, ba zan damu ba. Yabna Adam, ya kai dan Adam, law annaka ataitani bi qurabil ardi khataya, kai idan ka zo min, da zaka zo min da cike da ƙasa na zunubai, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, sannan ka haɗu da ni baka yin shirka da ni da wani abu, la ataituka bi qurabiha maghfira, ni kuma da na zo maka da cikon ƙasa ɗin na gafara. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne al-hasan. Sahahu al-Albani fi sahih, al-Imam al-Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin silsilar sahiha. Wannan dole in muka faɗi Albani sai mun ƙara, sai mun sa Nasiruddin Albani, saboda yanzu mutane kowa kwaikwayon sunansa yake. Kowa sai ya ce shine Albani. Saboda kan aka ce Albani sai ka ɗauka na garinku. Sai ka ɗauka na garin aka ce Albani. Saboda haka shi kun ga sun samu dole sai mun faɗi, bayan kuma shine aka sani da Al-Albani, bawan Allah, malamin hadisi. Eh? A ba fata, wannan ba a fata. An za ka yi fata, ka yi fata da wani ba ma ka ɗauki sunan lakabi wanda yake na mutum wanda ya shahara da shi. Sunan ƙasar su ne ƙwarai. Akwai Albanin Fage, akwai Albanin Agege, akwai Albanin Kaduna, akwai Albanin gasu nan duk na yi saving ɗinsu a wayata. Kowa in ya zo ya ce min sunan shine Albani, ya ce wani Albanin, sai ya ce Albanin Agege.
A gaskiya ne duk san sunna ne yasa suke haka, amma dai gaskiya mu dai sun kawo mana ishtibahi. Ne yanzu wanda ba san Albani ba, in aka ce sahahul Albani sai su ɗauka a bawan Allah Malam Awwal Albani ake nufi wanda ya rasu, Allah ya ji kansa. Sai su ɗauka shi ake nufi. Waɗansu haka suke ɗauka don shine Albanin da ya shahara a ƙasarsu. Ba san cewa shi ma abin nan ɗosanowa ya yi ba. Na'am. To wannan hadisin kun ga ya bayyana falalar raja'i a bayyane. Innaka ma da au ibn adam innaka ma da'autani wa rajautani. Kai dai dan adam matsawar kana roƙona kuma kana ƙaunata, haka Allah ya ce. Matsawar kana roƙona kana ƙaunata. To wanda ya nuna kan cewa roƙo, yin addu'a da ƙaunar Allah shi akan kansa sababi ne na samun gafara, ko baka nemi gafarar ba. Kana roƙon dai kana roƙon Allah, ma'ana kana bauta masa, kana bauta masa addu'ar ibada. Addu'ar ibada za ta sa Allah ya gafarta maka. Ƙaunar Allah ita ma za ta sa Allah ya gafarta maka. Cewa kan ga ƙauna kawai kai wannan ƙaunar, ka ringa ƙaunatar Allah, ita kanta ibada ce da take sabbaba ma mutum gafarar Allah. Kuma Allah ya ce da ya ce wala ubali, ma'ana wato ba wani abu ba ne a wajensa. Ya gafarta maka ba wani abu ba ne a wajensa, tunda ba wai ya ce ni dole sai yayi azabar ba. Kamar yadda Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba abin da zai yi da azabar ku idan kuka gode ma Allah kuka yi imani. Ba wai ya ce dole sai yayi azabar ba ne. Shikenan sai kawai ya kawar da ita daga gare ku, kuma wannan ba zai dame shi ba. Haka zalika dukkan yawan zunubanka, dukkan yawan zunuban mutum, in Allah Maɗaukakin sarki in dai ka nemi gafararsa Allah zai gafarta maka. To sannan kuma da ya ce da za ka zo da cikon ƙasa na zunubai sannan ka haɗu da ni ba ka shirka da ni. Kun ga wannan ya nuna muhimmancin barin shirka, domin an rataye samun gafara Allah yayin da ka yi istighfari da barin shirka. Ma'ana in dai kana shirka to istighfarinka ba zai amfani ka ba. Amma ka ji abin mamaki, mutane wai yanzu suna tutiya da shirka. Suna tutiya da shirka. Wai in kana takamar tsafi ni na fi ka tsafi. In jinjiri ɗaya kake ci ni jinjiri 10 nake ci. An ce wani ɗan siyasa ya kai yake faɗa. Ya fito yana faɗa, an ji clip ɗinsa. A cikin wannan al'ummar tamu duk akan me? Akan neman mulki. Akan neman mulki. Kuma ba ma neman wani ma mulkin kirki ba, wai ka nemi ɗan majalisa ko chairman ko kansila, ko kansila. Akan wannan ka sayar da lahirarka. Da ma ba a yi, da ma baka zo duniyar ba.
Ko shugaban ƙasa ai bai kai
Eh mana, ko shugaban ba abin da ya kai na duniyar nan. Tunda rayuwa ita ce guda ɗaya, ita kenan.
Allah za ta mana wannan babu kuma yana nuna mana cewa Allah dai shi ne mai gafara. Kuma wani ya bi ta kan wani neman gafarar Allah kawai ɓata lokaci.
Ƙwarai.
Domin sufaye suna da wannan ɗabi'a. Su je wurin shehunansu su nemi gafara. Kuma suna da yaƙinin cewa su masu gafara.
Eh, wannan yana daga cikin sharrin da wato a ƙadda wato tsarkake mutane da ganin kan cewar waɗansu wato Allah ya rataye tsira ta hanyarsu. Waɗansu shehunai wanda sai su ga sun kai mutum ya zuwa ga yana bauta ma wani Allah. Shi Allah baya buƙatar, Allah Maɗaukakin sarki baka buƙatar samun wani tsani tsakaninka da shi. Tsani tsakaninka da shi da wanda ya faɗa shine imaninka da ayyukanka na gari. Imaninka da ayyukanka na gari. Ananu sama bi fathil ayn qila huwa ma anna laka minha, abinda ya bayyana gare ka na sama. Ai zahara idza rafa'ata ra'sak, wato abinda idan ka daga kanka kake gani na sama, wato da zunubanka za su kai iya duk inda kake gani na sama. Wa qila huwa as-sahab, an ce kuma su ne giragijai. Wa qurabul ardi bi dhammi al-qaf wa qila bi kasriha qirab.
Wa dhammu asahhu wa ashhar, kace qurab din shi yafi inganci kuma shi yafi shahara. Wa huwa ma yuqaribu mil'aha, shine abin da yake kusa ya cika kasa, wato da zaka zo da zunubai da suka kusa su cika duniya baki ɗaya. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To albabu thalith wal 50, babi na 53, babul jam'i bainal khawfi war raja, babin yin jam'i, hadawa tsakanin tsoro da ƙauna. Tunda kaga ai su hannun riga ne kuma naqidani ne, wato ba dole a wato la yajtami'an, wato sun yi hannun riga, amma nan an ce za a iya hada su, saboda haka ba naqidani ba ne kenan, tunda za a iya hada su. To ya za ka hada su? Shine wannan babin zai kulla mana, tunda kowanne daga cikin su falala aikin ibada ne, to amma kuma ɗayan yana akasin ɗayan. Tsoro yana akasin ƙauna. Yayin da mutum yake ta jin tsoro, tsoro zai iya kai shi zuwa ga yanke ƙauna. Yayin da yake ta ƙauna, yake ta fata, wannan fatan zai kai shi zuwa ga baya jin tsoron komai, baya shayin komai, saboda ya ruɗu, zai kai shi zuwa ga ruɗi. To ta ya za a yi ka haɗa, ka yi tsoro wanda bai sanya ka ka yanke ƙauna ba, ka yi ƙauna wanda bata sanya ka ka sakar ma kanka linzami kai abin da ka so ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a Mu'adh da ya ce masa ya ce idan yattakilu, in ka gaya musu sai su sakankance. To so ake a haɗa su su biyu. To yaya za a haɗa su? Akan abin da Imam Nawawi ya kulla wannan babin kenan. To sai ya fara a wannan babin da bayani a sabanin al'adarsa, wanda kawai zai kawo ayoyi da hadisai, amma wannan saboda muhimmancin al'amarin sai ya fara da bayani. Yace i'lam, ka sani, annal mukhtar lil abdi fi hali sihhatihi an yakuna khaifan rajiya. Abinda ake so gabawa yayin da yake cikin halin lafiyarsa ya zamanto mai tsoro mai ƙauna. Wa yakunu khawfuhu wa raja'uhu sawa, ya zamanto da tsoronsa da ƙaunarsa daidai wa daida suke. Miƙidarin yanda yake jin tsoro, miƙidarin yanda yake ƙauna. Miƙidarin yanda yake ƙauna, miƙidarin yanda yake jin tsoro. Kada ya rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Wa fi halil marad yumahhidhu raja, a cikin halin rashin lafiya ya tantance ƙauna kawai, babu tsoro. Abinda duk zai kawo masa tsoro, raja'i shi zai yi. Duk abinda zai kawo masa tsoro ya kawar da shi, saboda ana so ya kyautata zato ga Allah, tunda wata halin rashin lafiya halin abin nan din mutuwa ne, kusantar mutuwa. Kaga wannan yana da muhimmanci ga masu jinya. Yayin da kake jinya mara lafiya, abinda duk zai sanya shi ya rinka ƙauna shi zaka gaya masa. Shi yasa Amr bin al-As da ba shi da lafiya yana kokawa da halin da yayi na gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya shirya da shi zuwa ga musulunci. Shine ake gaya masa na kusa da shi cewar da yana kuka suke cewa haba, ka tuna jihadinka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallarka a bayansa, suke tuna masa wa'annan abubuwa. To shine sai yake faɗa cewa yayi juyi, rayuwa ta juya da shi juyi juyi. Ce da juyin farko yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake ki a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da ya mutu wannan lokacin da ya san wuta zai je. Sai kuma aka juya yayi imani, yake ya dawo ya zo yake yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna tare da shi, yayi jihadi tare da shi, ya zamanto ba wanda yake so a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da ya mutu a wannan hali da ya san aljanna zai tafi. Yace to bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun zo mun shiga cikin fitintunu, wato na yaƙoƙi da suka yi tsakaninsu da sahabbai. Tunda yana cikin waɗanda su ma da shi aka kai, yana tare da Sayyidina Muawiya. Yace ba mu san yadda Allah zai yi da mu ba. To shine sai suke tuna masa raja'i, abin da zai sa shi raja'i. Shine sai yake cewa da idan ya mutu in aka binne shi, ya ce kada a tafi, a tsaya A roƙa masa gafara Allah, kuma ya samu inasi, ya samu ɗebewar haso da cewa ana tare da shi, ‘yan uwansa suna tare da shi, gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa. Gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a raba namansa. Yanzu a yanka raƙumi a raba namansa zai kai minti nawa? Awa ɗaya. To aka ya ce to su tsaya. Kuka yanzu muna tsayawa kwata ma bayan an binne mutum.
Ko minti 5 ba. Ko minti 5 ɗin ma na wasa.
Wasa fa. Allah shi kyauta. To ya ce wa fi halil marad yumahhidhu raja, a halin rashin lafiya ya tantance ƙauna kawai. Wa qawaidu shar'i, ƙa'idodin shari'a, min nususil kitabi was sunna, daga nassoshi da suka zo a cikin alqur'ani da sunna, wa gairi zalika, da wani wannan, mutazahiratun ala zalik, masu rinjayar ma'ana ne akan wannan. Wato haka ake so, wato yayin da kake cikin lafiya ka zamanto da tsoro da raja'i suna daidai wa daida yayin da kake lafiyayyenka. Kada kai ta tunanin raja'i, kai ta tunanin fata, ai Allah yana yafa zunubai, ai in dai ka tuba Allah yana farin ciki da tubanka, kuma kana mantawa da kuma hadisai da suka zo na tsoro, hadisai da suka zo na Allah ya cewa mai tsananin uquba ne, na kan cewa idan wato ka haɗu da Allah da zunubai to kana ƙarƙashin mashi'a ne, in ya so ya yafe maka, in ya so kuma ya maka azaba. Kuma azabar Allah, inna batsha rabbika lashadid, damkar Ubangijinka mai tsanani ce. Ya zamanto baka tuna waɗannan. To so ake in kana lafiya ka rinka tuna su. Amma a halin rashin lafiya to kawai ka mai da hankali abin da duk zai sanya maka ka ya zamanto a cikin zuciyarka babu komai sai ƙaunar Allah, shine yake so ka zamanto a ciki. Shi yake so ka zamanto a ciki. Wata baiwar Allah, wata dattijuwa, wata ran na taɓa zuwa na ziyarce ta, ba ta da lafiya. Take cewa to in wannan cuta ta tashi ce to Allah ka ba mu sauƙi, in kuma ta tafiya ce Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Sai na ce kaga ba malama ba, amma ta yi magana na imani da ake son mutum mumini a cikin wannan halin haka ake so ya kasance. Idan har kasancewa wato in kana da wannan a cewa idan wannan rashin lafiyar ba ta tashi ba ce, ta tafiya ce, to kana fatan Allah Maɗaukakin sarki wato ya baka kyakkyawar cikawa kuma ya baka kyakkyawar saduwa tare da shi. Kuma wato shi a halin rashin lafiyar shine zai sa mutum ya samu rahamar Allah ɗin, tunda Allah ta'ala kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wanda ya so haɗuwa da Allah to Allah zai so haɗuwa da shi. To ta yaya zaka so haɗuwa da Allah? Bi ma'ana in kana wannan raja'in yayin rinjaye a zuciyarka cewa Allah Maɗaukakin sarki yana murna da bawansa wanda ya nemi gafararsa, Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai komai yawansu, kuma in dai ka haɗu da Allah baka shirka da shi to Allah ba zai ƙona ka ba, Allah ba zai saka a cikin wuta ba. In dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye cetonsa ga masu laifi 'yan al'ummarsa, saboda haka akwai ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto, iyaye za su yi ceto, malamai za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto, mazaje za su yi ceto, matan aure za su yi ceto, ƴaƴa ma za su yi ceto, tilin waɗanda za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, sannan shi kuma Allah da kansa shi ma ya zo shi ma ya nasa. To duk kana tuttuna waɗannan sai ya zamanto cewar haɗuwar da Allah wato tana kyakkyawan fata cewa in Allah yadda za ta yi kyau, haɗuwar za ta yi kyau. To haka ake so ka ce ka tuna cewa haɗuwar za ta yi kyau. Shine ainihin husnul zanni din, kyakkyawan zato cewa haɗuwar za ta yi kyau. Na'am.
Amma ana za ta malam, to a wani hali ne mutum kuma kawai zai rinjayi abin da ke shi?
Waɗansu suna cewa a halin lafiya mutum ya rinjayar da halin tsoro, amma kaga shi Imamun Nawawi ya ce a halin lafiya su zamanto daidai wa daida, babu hali da ake rinjayar da tsoro. Saboda in ka rinjayar da tsoro, to ana gudun shaidan zai zo maka ya sanya maka ka mugusta zato ga Allah.
Shaidan ba ai irin ba abin da shaidan yake so irin ya zo zancen banza kake yi. Yaushe za kai abin nan kana ji ga irin bayan Allah can da suka yi, kai ko kana can kawai munafikin banza munafikin wofi. Ka bari kawai ka zo mu ka ƙyale duk wannan abin da ake ya haka zai ta gaya maka ba a zuciyarsa. Saboda haka shi yasa ba a san a rinjayar da janibin tsoro. Daga wannan ya zo maka abubuwan tsoro suka zo maka, to kuma ka tuna da a janibin ani. Shi yasa din ai Allah ta'ala ce i'lamu anna Allah ghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka sanar da bayina cewa ni mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai ne, kuma azabata azaba ce mai raɗaɗi. Ka gani biyun ake haɗawa a tare. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adhab inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Ubangijinka mai gaggawar ukuba ne, kuma ubangijinka wallahi mai yawan gafara ne, mai jin kai. A haɗa su tare suke tafiya, da khawf da raja tare suke tafiya.
Amma a daga tumala a nan an karanta hadisi inda mutum fasiki ya zo mutuwa ya bar wasiyar cewa in ya mutu a ƙona shi a zubar da tokar ko. Bayan an yi haka Allah ya tashe shi ya tambaye shi me yasa ya haka, yake tsoron ka wanda ta saba mishi lafiya. Ashe shi ma tsoron yana da
A'a, yana da nasa. To ai shi tsoron nasa shi wato wannan hadisin ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo sun ce wato kaga zahirin abin da ya faɗa, ai akwai kalma wadda take ta rashin imani. Yace idan Allah ya sami iko a kaina Allah ba zai ƙyale ni ba. To ai kaga ya rataya abu da abin da babu imani. In ka ce in Allah ya sami iko a kaina, za ka yi shakka ne akan cewa Allah zai sami iko a kanka. To shine aka ce halin tsoron ne ya sanya shi ya ɗimauce, ya yi garaba a kansa har ya kawar da tunaninsa ya zuwa ga magana wadda take ta daidai. A cikin wannan halin ya faɗa. To ai shi ma hadisin a ƙarshe ai kaga raja'in ne cewa Allah maɗaukakin sarki zai ce je kana gafarta maka saboda tsoron da ka ji. Saboda haka kaga kenan ya nuna kan cewa wanda har wato tsoro ya ɗimautar da shi ya kiɗime a kan sha'anin Allah, to wannan zai zamanto masa ƙofar samun rahamar Allah ɗin ce. Eh. Na'am.
Batun shirka ɗin nan, malam, kashi-kashi ce ko ko abu ne guda ɗaya kawai?
Eh, shirka kashi-kashi ce. Akwai babbar shirka, ita ce take fitar da mutum daga addini. Akwai ƙaramar shirka wadda ita ba ta fitar da mutum daga addini. Babbar shirka shine ka yi ma abin da ake ma Allah, ka yi ma wani Allah. Ka yi ma wani sujada, ka yi ma wani sallah, ka yi ma wani yanka, ko kuma abin da Allah ne yake yi ka ce wani yana yi. Ka ce wani ya san gaibu. Ka ce wani aljani zai zamanto in dai kana, in dai yana tare, in dai ya baka wannan ismin nasa kana tare da shi, to ba wanda ya isa ya maka abin da, ba wanda ya isa. Eh, wannan ita ce babbar shirka, tunda dama shi aljani ba zai maka ba sai ka bauta masa. Sai ka bauta masa, sai ka yi masa abin da saban, ko dai ya sanya ka, ko dai ya sanya ka kai sallah da janaba, ce ka daina wankan janaba. Za ka yi sallah ka amma da sharaɗin cewa duk da ka yi janaba kada ka yi wanka. Shi abin da kawai yake so daga gare ka kenan, kada ka yi wankan janaba. Na'am? Eh, wannan ai su ne masu tsananin. Kaga kamar yadda suke a jihar Zamfara ɗin nan. Eh, aka rinka tafiya tsakanin Gusau da Talatan Mafara, ana jefa a fejina na Alkur'ani a gefen hanya, wai shine zai tsare garin. Ana jefa Alkur'ani. Ko kuma kamar wani wanda ya yi sihiri, wani wanda ya sihiri wanda shi da aka je wajen bokan kan cewa zai yi sihirin, abin da ya ce musu su yi shine su je su raba Ƙur'ani 60, su raba shi biyu, 30 30, su sa shi a gefen shadda nan, a gefen shadda nan, sannan su tsuguna a kansa su yi najasa a cikin shaddar. Idan suka yi, Wannan dai wani ne wanda masu ruƙiya shine har aljanin yake faɗan. In suka yi haka, za su in suka a cikin wannan halin in suka kira aljanin zai zo. Shi aljanin da yake da wannan kafircin zai zo, kuma sai a tura shi abin da ake so. Hanyoyin da yawa. Na'am. Eh. Eh, Allah zai ba su cetonsa. A ma'ana suna tauhidi, ba sa bautar, ana nufin shirkar mai fitar da mutum daga addini. Eh, to karamar shirka ita ce irin riya. Kaga abu da ake dan Allah kai dan mutane. To ita ba ta fitar da mutum daga addini. Haka zalika kuma ka ce kai Allah ya so ka so, Allah ya so kai ma ka so, Allah ya yarda kai ma ka yarda. Eh, to je wannan ita ma karamar shirka ce, amma ba ta fitar da mutum daga addini. Irin wanda zai zo a cikin harshen mutum, ka san sai dai mutum Allah ya yarda sannan kuma kai ma ka yarda, ko kuma Allah ya yi sannan kuma Allah kai, sannan kai ma kuma ka yi, sannan za ka ce ba kuma kai ma ba. Alaikum salam.
Kamar irin masu kawo kafi, in kamar ana ginin gida su kawo kafi su ce a binne a waje kaza.
Eh, shirka ce, tama'im ce, laya ce.
Ita ma wannan ta yi kama.
Laya tana daga cikin babbar shirka. Wannan kafin da ake a cikin gida duk shirka ne. Laya ce, ai nau'i ne na laya. Ko sun ce ayan Alkur'ani aka sa. Laya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rataya tamima laya, kar Allah ya cika masa burinsa. Duk wani abu wanda yake zaka ɗauka, balantana ma su wannan abin da suke na kafin, sai ga an yi, in aka yi rubutun ko in aka yi layar ko in aka yi hatimin a cikin ƙaho za a sa, ko a kafe shi a cikin gida ko kuma a sa shi a kowace kusurwa. Duk aljanu ne suke gaya musu wannan. Sai aljanu su ce wai su ne za su kare gidan. Idan barayi suka zo sai su ga ruwa. Ko duk da irin waɗannan tatsuniyoyin za su faɗa. Na'am. Akan to ka gani duk irin wannan. Duk aljanu ne suke faɗan wannan, duk shirka ce. Na'am. Na zobe shi ma idan kai itikadin cewa eh kowane zobe, su ma ka gani wanda suke cewa in dai kana tare da zobe, in dai kana tare da zobe to duk abin da, in dai kana tare da wannan zoben duk abin da kake so zaka samu, ko kuma duk abin da baka so ba zai same ka ba in dai kana tare da wannan zoben. Saboda shi aljanin da yake, akwai aljanin da yake wakil, da yake tsaye da wannan zoben. To shine in dai kana tare da shi yana tare da kai, wato aljanin ne yake kare ka ba Allah ba. Duk wannan yana daga cikin jinsin laya. Yana daga cikin jinsin laya. Sai dai wajen laya a waɗanda suke ganin Allah, akwai wanda suke cewa akwai lokacin da laya za ta zamanto ba shirka ba. Shine yayin da mutum yake ganin cewar a ita layar Allah zai kare shi albarkacin sunayen Allah da suke cikin wannan. In layar tana tare da that is idan sunayen Allah ne a ciki. Amma wanci layar ai waɗansu zanunnuka ne, wani hatimi surkula ne, hatimi ne za a je ai. To idan mutum ya ce a wato Allah zai kare shi, Allah ne yake karewa a idan layar tana tare da shi, to wannan ya zo da bida'a, ya aikata haram, tunda Allah baya kare wani abu dan laya, Allah zai kare ne dan ikonsa. Amma idan ya ce layar ce take karewa, layar ce in dai tana tare da ita, in dai ana tare da ita layar ce, saboda akwai wani hadiminta ko akwai wani aljaninta wanda shine zai yi, to ya aikin da abin da Allah ne yake yi, ya ce wani Allah yana yi. Dama shirka kenan ai, abin da ake ma Allah kai ma wani Allah, ko abin da Allah ne yake yi ka ce wani Allah yana yi. Wannan shine shirka babba mai fitar da mutum daga addini.
Na gafarta malam, masu shan rubutu.
Shan rubutu shi ma malamai sun yi, musamman su akwai waɗansu malamai da suka yi rukhsa a kansa. Akwai riwaya daga Imam Malik a cikin An-Nawadir, amma tabi'ai sun yi inkarinsa, kamar Imam Al-Hasan Al-Basri sun yi inkarinsa, sun yi inkarin shan rubutu. Duk da an ruwaito asar din har yanzu ban tabbatar da ingancinsa ba, na Ibn Abbas cewa yana rubuta waɗansu ayoyi ga mace wadda take naƙuda.
wanda za ta sha don ta samu sauƙin naƙuda. Amma har yanzu ban ga isnadi na wannan kissar ba. Bal abin da na gani kamar yadda mai madkhal ya kawo na Ibn al-Hajj shine maganar Hassan al-Basri na inkarin shan rubutu.
Amma daga
Tunda abin nan bai zo ba a cikin shari'a, abin da ya zo tofawa, Yawwa, tofawa a ruwa, a tofa a ruwa ko a tofa a hannu a sha.
a ruwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ba shi da lafiya yakan tofa yawunsa ya danna ƙasar Madina, sannan ya ce bismillah turbatu ardina wariqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina, ya shafa masa. Yace da sunan Allah da turbayar garinmu da yawun waɗansu da yawun waninmu, wato yawunsa kenan sallallahu alaihi wasallam, da kuma izinin Ubangijinmu mara lafiyarmu, ai da sunan Ubangijinmu mara lafiyarmu zai samu yayewar, zai samu waraka da izinin Ubangijinmu. To yana yin ruqya da wannan. To babu laifi a yi da wannan, tunda babun sa babun addu'a ne. Haka zalika din ko a yi tofi kamar yadda yake ya tofa ya shafa a lokacin rashin lafiyarsa na ajali, sai baya karatu, sai Aisha sai ta karanta mu'awwidhat din, sai ta hura a hannunsa, sai ta saboda albarkar hannunsa sai ta shafa da hannunsa, ta shafa jikinsa da hannun, ba da nata hannun ba, ba shine ya karatun ba, tunda ta ga yana yi lokacin yana da lafiya, sai ita ta yi masa, sai ta tofa a hannun ta shafa jikinsa. Wanda wannan ya nuna kan cewar kamar yadda mara lafiya zai iya shafawa, kai ma kanka zaka iya tofawa ka shafa masa. To duk wannan hanyoyin rashin lafiya ne da shari'a ta zo da su, hanyoyin magani. Na'am.
Neman magani da wajen yin wannan mutane.
Wa masu me?
Kamar wasu ai suna zuwa su karɓi magani a wajen wanda suke
Wanda yake mu'amala da aljani?
A'a, ba shi ne su ne.
Eh, su ne wanda suke mu'amala da aljani, bai halatta ba. Ko da ya ce da ruhanai yake a mu'amala, ai akwai waɗansu wanda za su ce suna da ri'i ko suna da wani hadimi cewa shi musulmi ne, yana gaya musu su yi abu kaza, su yi abu kaza, za a samu magani. To malamai sun tsananta akan wannan, saboda zai buɗe ƙofa da za ka kai zuwa ga shirka. Ko ya ce saboda su kansu aljanun, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, akwai salihai a cikin mu, akwai wanda suke koma bayan haka. In ka je wanda kai ce tsammanin na kirkin ne, an ce masumi ne, wata ran hawa za ta ɗebe shi. Wata ran hawa za ta ɗebe shi, kamar yadda kai ma wata ran za ka ga san rai zai ɗan ɗebe ka, ka ɗan kauce. Shi ma wata ran sai san rai ya ɗebe shi ya ɗan kauce, sai ya je sai ya afka, ya janyo ka ku afka tare. To shi yasa malamai suka ce babin istikhdam wannan babi ne. Na tambayi malamin mu Sheikh Muhammad Al-Mukhtar abin da ya ce min, ya ce malamai sun tsananta akan wannan. A lokacin nan akwai wani da ya tambaye ni cewa wata mace yar Uganda, aljani yana zuwa yana gaya mata ga irin abin da za a yi don a samu magani, kuma aka gwada din a samu waraka. Kuma ita musulma ce, kuma duk abin da yake gaya mata abubuwa ne waɗanda suke babu wani abu na kauce hanya. Shine suke tambayar yaya za a yi wannan. Na tambaye shi, ce wannan babin istikhdam ne, malamai sun tsananta akan wannan. Wa ya san musu ne? To, yi mana. To su dai ba su zo ba a cikin Alkur'ani da Sunna. Sai dai akwai idan suna nufin tun da dai halittun da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani su ne daga mala'iku sai mutane sai aljanu. To waɗansu suna cewa abin da ake nufi da rauhane wai aljanun musulmi, musulmin aljanu. Aljanu ne amma musulmai. To amma a cikin sunna babu abin da ya zo na cewa an kira su da wannan haka. Sai dai an zo da ambatan mu'minul jin, muminan aljanu. Wannan ya zo a hadisin Ibn Mas'ud, muminan aljanu. To qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu mai aminta da shirin Allah, makircin Allah sai mutane tababbu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Babu mai ɗaibaiwar haso daga rahamar Allah sai mutane kafirai.
Kun ga aya ta farko akan tsoro ce, ba mai aminta da shirin Allah sai masu asara. To kun ga wannan yana wajabta a ji tsoro kenan. Innahu la ya'asu min rauhillah, babu mai yanke ƙauna daga rahamar Allah, wannan akan raja'i, akan ayi ƙauna. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, a ranar da fuskoki suke yin fara, to waɗansu fuskoki suke yin fari fat, wa taswaddu wujuh, waɗansu fuskoki kuma suke baki kirin. To kaga wannan abin fuskoki suna fari zai sanya ka kai raja'i, waɗansu fuskoki suna baki kirin zai saka kai haufi, ka ji tsoro. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Ubangijinka wallahi mai gaggawar ukuba ne, kuma wallahi ubangijinka mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im, yarhamukallah. Yace innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Lallai waɗanda suke masu nagartattun bayi wallahi suna cikin ni'ima mai girma, kuma lallai wato fajiran bayi suna cikin wuta mai ƙona, mai ƙona. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda wato ma'aunan ayyukansa suka yi nauyi, to wannan yana cikin rayuwa wadda take rayuwar yarda, rayuwar aminci. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wanda kuma a ma'aunan ayyukansa ba su yi nauyi ba, fa ummuhu hawiya, to wannan mahaifiyarsa wato mai tattara shi zuwa gare ta ita ce ramin wutar hawiya. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa. Fa yajtami'u al khawf war raja fi ayataini muqtarinataini aw ayatin aw aya, sai a cikin aya ɗaya sai tsoro da ƙauna su haɗu a cikin ayoyi biyu waɗanda ake gwama su da juna, ko a cikin ayoyi masu yawa, ko kuma a cikin aya ɗaya, kamar yadda ta suratul Araf ɗin cikin aya ɗaya aka haɗa al-khawf war raja, inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. To hadisai na 443, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamul mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba ma tami'a bi jannatihi ahad. Da mumini ya san abin da ke yana sanin abin da ke wajen Allah na uquba, to babu wani, babu ɗaya da zai yi kwaɗayin samun aljanna. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma ma qanata min jannatihi ahad. Da kafiri yana sanin abin da ke wajen Allah na rahama, to ba wanda zai yanke ƙauna daga ba mutum ɗaya da zai yanke ƙauna daga samun aljanna. To kaga wannan ya nuna a jam'i tsakanin alkhawf war raja. Mumini saboda in tsoron yayi tsoro, to zai kai har tsoron ya sanya babu wani wanda yake zai yi kwaɗayin ma samun aljanna. Kuma inda mutum ya san irin inda wanda yake ma bai musulunta ba, kafiri da yake ba shi da wata ƙauna a wajen Allah, baya ƙaunar komai, amma da zai san irin abin da ke wajen Allah na rahama, to da ba zai taɓa, da ba wanda zai taɓa yanke ƙauna daga shiga aljanna. Kowa zai ɗauka zai shiga aljanna. In dai da za a wato kafiri ma da zai san rahamar Allah, zai ce ai kowa ma aljanna zai shiga. Hatta shi kansa ɗin kafirin da ba shi da imani fa, da zai ji irin abu da ya sani, yana hange, yana sami ilimi na yaƙini akan yaya rahamar Allah take, ya ce to ai kowa ma aljanna zai shiga, har shi ma zai ɗauka aljanna zai shiga da kafircin nasa fa. Rawahu Muslim, wani hadisi Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wudi'atil janaza, idan aka saukar da janaza, wahtamalaha an-nasu aw ar-rijalu ala a'naqihim, sannan mutane suka ɗauki jana'izar ko kuma maza suka ɗauki jana'izar akan kafadunsu, fa in kanat salihatan qalat, idan saliha ce, idan jana'izar wanda ya rasu din gawar, idan mutuniyar kirki ce, sai ta ce qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Wa in kanat ghayra saliha, in kuma ba saliha bace, qalat ya wailaha aina tadhhabuna biha, ya kai canta, ina za ku je da ita. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, dukkan wani abu yana jin sautinta sai mutum, sai mutum. To ba wanda zai sanar da kai cewa sun ji sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya so ma sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam nan sai ya sa ku kuji. Walau sami'ahu la sa'iqa, da mutum zai ji wannan sautin da sai ya some. Rawahu al-Bukhari. Wannan a kowace gawa ce fa ake haka. Kowace gawa. Ana jin wannan, dukkan halittu suna ji, amma mu ne kawai ba za mu ji ba. Saboda fa'idar jarabawar kenan, inda za mu ji, ai shikenan babu zancen jarabawa, ai ka riga ka sami yaƙini. Sai dai kuma ɗan adam, ko Allah ya jiyar da shi sau ɗaya, saboda shedan yana nan sai ya mantar da shi, sai ya manta. الحديث الخامس والأربعين بعد الأربعمائة، حديث ندري هدود أربعين دبير. وعن ابن مسعود، دقا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الله يدري قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زان الله صلى الله عليه وسلم يتي الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعلي والنار مثل ذلك. الجنة تافو كسد ɗayanku bisa maɗauran takalmansa, gab da kam take da kai. Wan naru mithlu zalik, muta ma haka take, gab da gab take da kai. Wato ma'ana ba wuya zaka shige ta, ba wuya ka shiga aljanna, ba wuya kuma ka shiga wuta. To kaga dole mutum wato ya shiga tattayinsa, dole mutum ya ji tsoro, saboda ba wuya sai ka halaka. To amma kuma kai ƙauna, to ba wuya sai ka tsira. Kana gab da zaka fada halakar, sai rahamar Allah ta shige ka, shikenan sai ka ga mutum ya sha. Yanzu wani bawan Allah a Malam Abdullahi yake gaya min wani wanda tare suka taso suna yara, babu irin shaidancin da baya yi. Lokaci ɗaya, lokaci ɗaya sai kawai Allah ya shiryar da shi, ya koma har shi ne ladanin unguwarsu sai kiran sallah. Yana shirya bai daɗe ba Allah ya ɗauki ransa. A gani wuta tana gab da zai shige ta, sai rahama Allah ta same shi sai ya shiga aljanna. To aljanna kusa take da shi, kamar yadda wutar ma kusa take da mutum. To wannan ƙarshen babin kenan. Don haka wannan dai yana nuna mana cewar dole a haɗa biyun, musamman a halin irin halin da muke ciki, halin lafiya. Muna lafiyayyu, kada wato a rinjayar da tsoro ya zamanto wannan tsoron, don tsoron idan tsoron ya yi tsoro sai a kasa aiki. Ya ce to me zan yi? Sai zai zo ya ta kuka, ya rasa yadda zai yi ta baƙin ciki, ya ta jin tsoro, ya ta damuwa. To shi ko baƙin ciki da damuwa da ƙunci hana aiki yake, ba za ka iya komai ba, ba za ka iya katakus ba. Sai ma ya sa maka cutar rashin lafiyar zuci, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. To kuma kar ka sangarce da ƙauna cewa ai komai, ai insha Allah, ai ba komai, ai za ta yi kyau, an ce inna Allaha gafurur rahim. Allah gafurur rahim. Ba ruwanka ba kai abinda zai sa ya zama gafurur rahim din gare ka ba, amma kuma kai ta cewa gafurur rahim. Za a yi sallah ana ta gaggawa za a tafi a yi sallah, Allah me kuke matsa ma kanku, Allah ya fa gafurur rahim. Yanzu dan Allah wannan gafurur za a ce wannan yana ƙauna, wannan ai wasa yake.
Mashi'a ce ta Ubangiji.
Eh, na'am.
Saboda haka in ya faɗa hakan ya yi rashin ladabi, amma dai bai kauce hanya.
A ya kauce hanya. Ya kauce hanya. Don wasa yake yi da Allah. Tunda yanzu zai yi haka ne akan neman abincinsa?
Akwai wanda suke yi.
A to wannan kuma sun yi garari. Yanzu zai yi haka ne ya ki zuwa kasuwa ya ce ya Allah ne zai kawo.
Akwai masu yi. In bai kawo ba sai su shiga rarraka.
Sai su shiga raraka. To a gani? To ai an to ga me suka kenan? Me aka kenan? An yi ba ai ba. Ko kuma ya zauna kowa an tashi da daddare yana karatu, yana jaraba, yana karatu za a yi jarabawa. Shi kuma ya ce a ba komai, Allah ya riga ya hukunta abin da zai hukunta. In zan ci zan ci, in ba zan ci ba ba zan ci ba. Ka zauna ya gani. Ai kamar wanda zai ce ne Abin nan ya maru mutum ya ce ai haka Allah ya kaddaro. In shi ma sai ya rama je ni ma haka Allah ya kaddaro. Wannan masu hujja da kaddara kenan. Ai su ne suka fi wannan zindiƙai ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya sifantar da su, zindiƙai ne. Tunda sun fita daga shari'a, sun ce ba za su bi shari'ar Allah ba. Sun ce su za su yi hujja da haƙiƙa, su ƴan haƙiƙa ne. Ai kaga ƴan haƙiƙa haka suke, ba sa sallah. A cewa haƙiƙa ne. Ba sa sallah, ba sa bautar Allah. To, ƙwarai. To a kira sallah ko subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.